Labarai da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne muka samu labarin cewa an yi ram da Mr. Popoto da shi da abokin aikinsa, wato Ola of Kano, a ƙasar Nijar. Kafin mu tsunduma cikin shirin, kamata ya yi ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a cikin tashar nan tamu mai albarka mai suna Dishi Dishi TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu idan mun saki a ko da yaushe. Jim kaɗan bayan damƙe su Popoto, wato an yi ram da su Popoto, sai abokiyar aikinsu wadda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, abokiyar aikinsu ta Yaga Yaga Men, inda take faɗin hasali ma hannunka baya bushewa ka yadda shi, kuma kowa da kashi a gindinsa. Daɗin daɗawa ba za su taɓa rabuwa da Popotu ba, don haka za ta tattaki zuwa har ƙasar Nijar daga ƙasar Najeriya. Ƙaddara ƙaddara ce, kuma kowa da tasa, haka Murja ta ka faɗi. Ba za ku taɓa yarda da wannan maganganun nawa ba sai kun ji maganarta daga bakinta, da dai an ce waƙa a bakinmu ita tafi daɗi. Ga bayanin da Murja Ibrahim Kunya take faɗa, wato Yaga Yaga Men, Murja at TikTok.
Nan kuna sane da cewa yanzu a halin da ake ciki babu wanda ya ce gurin su Popotu saboda wai tsoron ko kaza zai faru da mu ko kaza, saboda ka je gurin su Popotu ko wani abu. To ni zan tashi, zan ɗauki ƙafata zan je. Idan na je, kar in dawo da rai. Ai daman kullu nafsin za'iqatul maut, kuma dukkan ɗan adam yana tare da jarabawarsa, kuma dukkan ɗan adam yana tare da ƙalubalensa a cikin rayuwa. Ni zan tafi, kuma insha Allahu yanda na je lafiya, bijayi al-Mustafa, lafiya zan dawo bi iznillahi ta'ala. Kuma ku ji ku shaida, kar mutum ya ga muna tare da shi ko kuma muna mutunci da shi ko kuma akasin haka, wannan abin ya faru kowa ya ja bakinsa ya yi gum. Na rantse da girman Allah, an ce dan tuwon gobe ake wanke tukunya, kuma sannan ina kaiwa biki ne dan a kawo mini. Kar wani yayi tunanin wata jarfa ko kuma akasin haka, wai kaga muna tare da kai tight ko kuma ki ga muna tare da ke tight, ki tunanin zaki fito ki ji baki na a kai. Yanda wannan abin ya faru, majoratin mutane wa'anda muke tare da su na kusa da ni, wanda mun fi kowa kusanci tare da su akan TikTok ɗin nan da social media, suka ja bakin su suka yi gum, hankalinsu a kwance saboda ba su ta shafa ba. To ka sani, in dai ibtila'i ya samu musulmi dan uwanka, wallahi ta shafe ka. Sannan idan ana jajantawa wani ne saboda ni ma a zo min jaje. Sannan ana yin kukan mutuwa ne saboda zafin mamacin da yake a cikin zuciyarka. Haka zalika ana kai taimako ne domin kai ma a taimake ka wata rana. Sannan kuma duk an abin da zaka yi shi, kana yin ka ne zuciyarka ɗaya saboda Allah. To mutum ya sa a ransa a wannan karawar yanda suka yi shiru ba tare da kai in goya ka nake yi ko kuma in goya ki nake yi saboda jin daɗi. Wannan abin da ya faru da su Popotu, kowa ya ja bakin sa ya gum. Na rantse da Allah, mace au mace au namiji, wai ko dan na san juna, in fatan jinin ka ake yi a ƙasa, in me ake yi maka, wallahi ta fara haka zaka ga baki na gum. Hasali ma sai ne kwana 2 ban hau social media ba, dan ma kan na hau ne karo da abubuwan ka da suke faruwa. Aka ce rama taimako da mai kaza ne. Kuma ni in Allah yadda, ni mai suna Murjanatu Ibrahim na ɗauɗa mara, babu inda na tsaya sai a garin Nijar inda su Popotu yake. Ko da a ce kuɗi na na jikina ba zai kai ba, insha Allahu ba zan rasa ko a tashar da zan hau mota waɗanda za su ce, "Murja, gashi na taimaka miki, ki je ki hau ki samu inda su Popotu suke ba." Zan je kawai. Izini ɗaya nake nema shine a rayuwata ta duniya, izinin iyaye na da sahalewarsu da yawunsu da komai. "Murja, je ki, mun yafe miki kuma mun barki ki tafi." Wallahi tallahi ko shawara babu wanda zai ji, sai dai idan mutum Allah ya haɗa mu, Allah ya haɗa mu da mutum a tashar mota. Kuma muddin idan kaddarar ɗan uwanka ta faɗa, idan kai mishi kuka, insha Allah kai kuma idan taka ta zo, wani sai ya ɓata lokaci yayi maka sallah, saboda ka tausaya wa ɗan uwanka a lokacin da yake buƙatar taimako a gare ka. Kuma fata na gari lamiri. Kuma a ƙarshe ina faɗi, duk wanda ya wa kaddarar wani dariya, idan tashi ta zo kuka za a yi mas, saboda irin munin ta kare ba ya ci ba.
Daga bakin mai ita, wannan ita ce maganar da Murja Ibrahim Kunya ta faɗa. Ku biyo mu, ku ji yadda za ta kasance a wani shirin namu idan mun ƙara ɗorawa. Dishi Dishi TV.